Wallahi abin da zai faɗa dama hankali sai da muka je masa gawar nan ido da ido. Dan ya yanka jikinta before ma ya kashe ta. Da farko dai suna na Salisu, ni kanin mahaifiyar yarinyar nan ne da aka kashe.
Mene sunan yarinyar?
Sunanta Maryam Suleiman daga cikin garin Jos. Amma asalin su inda aka haife ta mazauna garin Maiduguri.
Na.
Ta zo nan sakamakon mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa, shi yasa sai suka dawo gidan kakan, gidan mahaifiyar mutum. To har Allah ne ya zo aka yi maganar aure, har da shi za a yi aure, aka yi auren. To gaba ɗaya auren nan watan shi 1 ne da kwana 4 nake tunani da zai wuce ga yau da nake kiran ka, kamar in ba da kwana 4 ba kwana 2.
Na. Wata aura shi kuma a ina ne?
Na?
Wane ne wanda ta aura a ina?
Eh, yana nan shi mazauni Gwarzon, a nan aka haife ta.
Gwarzo jihar Kano kenan?
Eh, Gwarzo da take cikin jihar Kano.
Na'am.
Yawwa, to an yi Allah ya ɗaukar da dukansa, an yi auren nan farko da ya ce barayi ne suka shigo.
Wane ne ya kira ku ya sanar da ku?
Ya har ya hude. Eh, wanda ya sanar da mu, wanda ya karɓi aurenta, shi ya kira yayanmu, shi ya kira babban uwanmu, ya kira shi ya gaya mana. To mu kuma babban yayanmu cikin hukuncin Allah shi ya turo mana kan mu zo mu gani saboda shi ba shi da lafiya.
Na'am.
Mun zo a bincike da police suka yi nan mun zo.
Kafin binciken kamar ka ce an ce ɓarayi ne ko wani abu da ya kama da haka.
Eh, shi ne ai zan kai ka, ya ce musu wai barayi ne suka shigo dan ya huda wani waje akan wai sanan suka shigo, amma fa ƙofar an sa sakata.
Shi wa kenan, shi ango?
Kuma shi Jabir kenan, shi ne angon.
Shi ya faɗi haka cewar ɓarayi ne.
Eh, barayi ne suka shigo ne. Kuma bincike da hukuma suka gudanar, sun zo sun duba ginin ma da aka rusa, saboda ya fita ba ta ciki shigo ba, ya zama dai ta ciki aka fasa gidan. Kuma bayan nan gidan ba kanshi a kulle, ko da hukumar suka zo ma akwai sakata a gidan. To daga baya an gudanar da bincike, aka kai shi asibiti, yaro lafiyar shi kalau. Daga nan kuma aka ɗauke shi tun a ranar aka yi da shi bakwai. To a can ne su ma suke suna kan gudanar da abubuwan da ya faru. Wallahi abin da zai faɗa dama hankali sai da muka je masa gawar nan ido da ido. Duk abin da ake faɗa mana duk ƙarya ne, wasa ne malam. Sai ka zo ka gani ne kawai da idanka, nan ne mutum zai tabbatar. Dan ya yanka jikinta before ma ya kashe ta. Akwai wajajen da sai da ya yanka ta, bayan nan ya yanka makogwaranta. Bayan nan yanzu da muka zo su kansu wai hukumar da suke cikin garin Gwarzo da suka gudanar da bincike ba su san ya ma wani nama a cikinta ba sai yau da muka je asibitin.
To amma wasu daga cikin wanda suka gani, wasu daga cikin wanda suka gani, shaidun gani da ido sun ce tun kan a ɗauki gawarta an yanke ta ne a wuya da kafaɗar ta hagu da dama da kuma gefen cinyarta. Yanka huɗu.
A'a, yankan da na gani a ƙafa akwai a ƙafarta, akwai a cinyarta, akwai makogwaranta, akwai kuma daidai wajen shoulderta. To wajen shoulder gaskiya saboda abin da na gani kamar an ɗibi naman wajen ne ko kuma an yanka, ko kuma alamu yana nuna kamar ana neman a cire wani gefe ne a wajen. A hasashen dai mu dai abin da muka fi tunani ko nonon da ya fi cirewa. Amma naman da yake bayan wuyanta ya ci. To yanzu dai yana je hannun 'yan sanda, ga gawar nan yanzu da ita. Za a mata da za'ida.
Yanzu a matakin da ake ciki kenan kun karɓi gawarta ita a hannun jami'an tsaro?
Na'am.
Zuwa yanzu kenan a wane mataki ake ciki?
Yanzu dai mun dai karɓe ta a hannun matakan, a hannun hukuma, mun zo saboda a mata janaza kamar yadda addinin musulunci ya shar'anta mana.
To can Filato za a koma da ita domin a kai ta makwancinta ko kuma a jihar Kano ne za a yi mata janaza?
A'a, za a mata ne a Gwarzo, saboda shugabanni da suka yi ba mu shawarwari da kuma nasiha da suka mana, ya sa sai muka yi tunanin to ya kamata tunda suka kamar suna da interest akan a kawo ta nan, shi yasa ya muka ce to a kawo ta, tunda ko ina aka kai ta ba bai zama laifi ba, tunda ko daga nan jihar Kano muka ɗauke ta muka kai ta Jos bai zama laifi ba, tunda kuma ba zunubi ba ne, kuma ya halatta.
To amma
Yasa sai muka gani muka decide mu zo inda aka aurar da ita a mata janaza.
Na. To bayan nan shi yanzu wani hali shi Naziru yake ciki, ango?
Da?
Shi ango wani hali yake ciki?
Eh, yanzu hukuma dai mun barta tana gudanar da bincike nata a kansa. To mu dai bayan nan babu wani abu da yanzu kes da muka fara sani sai wannan.
To bayan duka wannan daga bayanan da ku kuka iya samu, me kuke tunanin ya haɗa su har ta kai ga an samu wannan a tsakaninsu?
Hukuma tana da Wallahi a bisa hasashe da ake, babu wani abu da ya shiga tsakaninsu, saboda dalili shine a ranar da abin zai faru ma, ko kuma a lokacin da abin zai kusan faruwa wajen ƙarfe 1 ina ga da kusan rabi ko 1 da wani abu, ta kira gida take cewa ga abokanansa nan ma sun zo har ta musu abinci. Sai kuma kalma daga baya irin su ƙarfe 2 da wani abu ko zuwa 2, sai ga wani labari ya zo wai har an ga har ya yayyanka ta.
To a taƙaice dai kuna daga labaran da kuka samu ku babu wani abu da ya faru a tsakaninsu kenan.
Babu, yana dai da wani abinci ne kudurinsa a zuciyarsa wanda Allah kaɗai ya sani.
A kamar shi wanda ya karɓi aurenta a jihar Kano ɗin da ya kira ku ya shaida muku halin da ake ciki, bai ƙara muku da bayanin cewar ta taɓa kiransa ta yi masa wani ƙorafi ba, ko kuma a matsayin ku na iyayenta ta taɓa kiran ku ta muku wani ƙorafi akan mijin nata ko wani abu?
Babu ko ɗaya, malam, auren nan duka bai wuce wata 1 da kwana 4 ba. Babu ɗaya, don yayan mu babban ya yakan kira shi, shi waliyin ya karɓi auren saboda maƙota ne. Ya kan tambaye shi lafiya, yake da kan lafiya ba da yaran nan suna cikin lafiya.
Na.
Kaga kuma inda da wani abu da mun sani, kuma inda da wani abu da mun